Ku da kuke bauta nagartattun bayi banda ku, a'a, haɗa su aka yi gaba ɗaya aka kira su da suna ɗaya, shine dukkan su mushrikai ne waɗanda suka wa Allah shirka. Shi yasa Allah ta'ala buga wani misali akan tauhidi, yace daraballahu masalan rajulan. Allah ya buga wani misali, wani mutum ne, fihi shuraka'u mutashakisuna, amma shi wanda suka mallake shi mutane ne daban-daban. Ku lura da kyau, bawa ne gashi guda ɗaya, wanda suka mallake shi mutum 10 misali. Wannan kuma bawa ne wanda mutum ɗaya ne ya mallake shi. Wancan bawan da mallakin mutum 10, sai wancan ya ce masa ɗeban ruwa, kafin ya wani ya ce yi min gini, kafin ya fara wannan ya ce share min can, kafin ya gama wani ya ce yaka, wani ya ce zauna, wani ya ce kai tashi. Wanne zai a ciki? An raba masa hankali saboda ya haɗa masu gida da yawa. Masu gidan kuma yana ƙoƙarin yardar da wannan sai ya ɓata ma wancan, in yana ƙoƙarin yardar da wancan sai ya ɓata ma wancan, in yana son ya yi abin da wancan zai yi to a lokacin bai yi na wannan ba. Da haka dole wannan zai shiga wahala. Fi shuraka ko mutashaki suna mutafarriqun, kowa yana bashi umarni daban-daban, ya rasa nawa zai yi. Sai ya ce kuma wa rajulan salaman li rajuli, da ko mutumin da shi na mutum ɗaya ne tak, tashi ya tashi, zauna ya zauna. Sai Allah ta'ala ya ce hal yastawiyani mathala, yanzu da wancan da ya ke da masu gida da yawa, kowa yana bashi umarni ya rasa wanda zai bi, kowa yana bashi hani ya rasa wanda zai bi. In ya yarda da wancan ya ɓata ma wancan, in ya ma wancan ya ɓata ma wancan, zai daidai da wanda mai gidansa guda ɗaya ne, in ya sa shi yayi ba mai sa shi yayi, in ya hana shi yayi ba mai hana shi. Hal yastawiyani mathala, Allah ce da wancan bawan mai ubangida da yawa da wannan mai ubangida ɗaya za su daidaita? Sai Allah ya ce alhamdulillah. To tunda kun ce ba su daidaita ba, Allah ya ce to yabo ya tabbata ga Allah. Bal aktharuhum la ya'lamun. Allah ya ce amma biya ba sani ba. Yanzu kaga mai tauhidi ne da mai shirka aka bada misali anan. Mai tauhidi ya tsaya ga bauta Allah shi kadai, abinda Allah yake so a yi yayi, abinda Allah yake so a bari ya bari. Ko ubangijinsa ɗaya ne, mahalicinsa ɗaya ne, abin bautarsa ɗaya ne, abin biyayyarsa ɗaya ne, addininsa ɗaya ne, alƙiblarsa ɗaya ce, littafinsa ɗaya ne. Ya tsaya akan abu ɗaya. Da kuma wanda yake shirka, yau ka kira wancan, gobe ka kira wancan, in ka kira wancan wancan ya haushi, in ka kira wancan wancan ya ji zafi, in ka kira wancan wancan ya ce ka ɓata masa. Ko ba ka ƙungiyoyi suke da ɗariƙu da sauransu ba? In ka shiga wancan, wanda ya ga an saba ma wancan, wanda ya ce tasa tafi falala, wanda ya ce tasa tafi kirki, wanda ya ce tasa tafi daidai, wanda ya ce wannan ba daidai ba, kullum a cikin rigima ake. Ko ka sa abin bauta da yawa, ka ce wannan zaka bauta min da rana, wannan da yamma, wannan da daddare, wannan da safe, wannan na bukata ne, wannan na kare damuwa ne, abin ya maka yawa. Shi yasa wannan shine babban misalin da Allah ya bayar na cewa lalle ya kamata mu ban kwana da shirka, ya kamata mu watsar da shirka, ya kamata mu fito na fito da shirka, mu yaƙi shirka, mu raba kanmu da shirka, mu raba ƴan uwanmu da shirka, saboda shirka shine haɗa Allah da wani a wajen bauta. Allah ta'ala shi kaɗai ya halitta, shi kaɗai ya mallaki halitta, shi kaɗai yake gudanar da halitta, shi kaɗai ya cancanci a bauta masa subhanahu wata'ala, ka haɗa shi da kowa. Wanda za a haɗa shi da shin nan, kowaye za a haɗa shi da Allah bai kamata ba. Yanzu ya kamata a bauta wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama? Ya kamata a bauta Annabi Isa alaihi salatu wasalam? Ya kamata a bauta Annabi Isa alaihi salatu wasalam? Ya kamata a bauta wa annabawa? Bilhassani ma annabawa sun zo ne su hana bautar kowa sai Allah. Aikin annaba kenan gaba ɗaya. Ani ibudullaha malakum min ilahin gairu wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan ani ibudullaha wajtanibu tagut.
Fa minhum man hada Allah wa minhum man haqa alaihi dalal. Sai ce ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilaihi annahu la ilaha illa ana fa'budu. Walaqad ma arsalna min qablika min rasulin. Allah ya ce duk wani annabi da na aiko kafin zuwanka saƙonsa ɗaya ne. Ku bauta wa Allah shi kaɗai, kar ku haɗa shi da abokin tarayya. Saƙon annabawa kenan gaba ɗaya. To menene tarayyar nan ne? Kullum ana cewa ka ai tarayya, ka ai tarayya. A'a, abin da ake nufi duk wani abin da aka kira shi bauta, bauta kada a yi shi ga kowa sai ga Allah. Yanzu za mu yi sallah, dukkaninmu duniya an haɗa kan cewa in za a yi sallah wa ake wa sallah? Allah. To wa zai koyar da sallah? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shi zai koyar da sallah, amma sallah wa za a wa? Allah. Wa za a wa azumi? Amma wa zai koyar da yadda za a yi azumi? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa ake wa haji? Allah. Amma wa zai koya mana yadda za mu yi hajin nan na Allah? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa ake wa zakka? Allah. Amma wa zai koyar da mu yadda za mu yi zakka? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa ake fuskanta da tauhidi da bauta? Wa zai koya mana yadda za mu bauta wa Allah? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To shine la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah. Da za ka cire sunan Allah a nan ka sa sunan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, duk musulmin duniya sun yaƙe ka. Kuma ka gwada ka gani. Ka ce kai yanzu kalmar shahada ka ta koma la ilaha Muhammadu, la ilaha illa Muhammadu. Ka ga yadda za a yi ca kanka. Saboda kowa ya yarda cewa la ilaha illa Allahu, dole sunan Allah ne zai zo a nan. Kowa ma haka yake faɗa, la ilaha illallahu, la ilaha illallahu Muhammadun Rasulullah. In an zo wajen manzanci kuma sai a ce Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kenan wanda zai koyar da saƙon, wanda ya zo da saƙon, wanda za a koyi saƙon a gurinsa shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya za a yi bauta? Annabi Muhammad zai koyar. Wa za a bautawa? Allah za a bautawa. Shine la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Duk fa nan abin yake. Ka a ɗauki gurin Allah a sa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ka a ɗauki wurin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a sa Allah. Wajen bauta a sa sunan Allah, wajen biyayya a sa sunan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To waɗannan in ka kasa raba nan, to mutum daga ya shiga ruɗu a cikin addininsa. In ka kasa bambance matsayin Allah na wanda za a bauta masa, ka kasa bambance matsayin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wanda zai koyar da yadda za a bautar Allah, to shikenan. Da aka karɓar bautar da koyan bautar Annabi Muhammad ke koyarwa. Wanda za a bauta kuma Allah shi kadai. Qul huwallahu ahadun, Allahu samad,